Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau kai tsaye bidiyon namu ne, wato ba tare da ɓata lokaci ba, ya za ka saita wato direct link a cikin Blogger site ɗinka na Adsterra ɗin ka fara samun kuɗi kenan kai tsaye da website ɗinka. Kada ka manta kana tare da mu daga channel ɗin 3DMHD. Wato kai tsaye baka san za ka buɗe Adsterra ba, shi ma Adsterra kamar Google AdSense yake, kuma yana biyan mutum duk lokacin da mutum ya request ɗin da payment kenan. Kai tsaye ga bidiyo ne a ƙasa nan, ka je ka kalla. Amma in kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka na ƙarawa, sai mun ɗora sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kana damar da ka shiri wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon mu ba. Kai tsaye wato abin da za ka yi na farko, za ka fara yin wato login zuwa cikin Blogger site ɗinka. Da zarar ka login zuwa cikin Blogger site ɗinka, wato sai ka ƙirƙiri posting na farko kenan. Ka gani yanzu wato already dama ina da text, na yi copy ɗin text ɗin, na yi paste. Kaga zan rubuta wato alamar downloading kenan, ma'ana ina so na sa mata wato direct link ɗin nan kenan. Zan kwafo na Adsterra kenan. Yanzu abin da za mu ka kai tsaye in ka saita wato link ɗin, misali yanzu ga inda suka download kenan, sai ne marking ɗin link ɗin. In ne marking ɗin shi, wato ga sama nan, kaga ga inda aka sa insert ya, wato sai na taɓa gurin. Ina taɓa kan gurin, wato zai bana dama ka sai na bar shi wato as blank kamar yacce ka gan shi. Kai tsaye wato sai na tafi zuwa inda zan sa wannan. Kaga inda login zuwa cikin Adsterra, ya ka taɓa inda aka sa add direct link ɗin nan, kaga direct link kenan, wato zai kama kamar haka. Kai tsaye ga inda aka sa add direct link, wato kai ɗin direct link kenan. In ka duba za ga wato da akwai direct link ɗin, amma da ke ba su nake buƙata ba, sabo zan yi. Kaga sai ka danna add direct link, kai tsaye zai baka dama adult ko non adult, amma ni dai a ganina ya fi ka zaɓi wato non adult kenan, wato ka zaɓi option na biyu kenan. Kuma sannan ga wato wani erotic areas ɗin nan na farko, wato ka danna masa minus a kai kenan. Kai tsaye wato in ka zaɓi wannan, ga na yi masa minus, sai ka danna wato non adult kenan. Wato in ka zaɓi non adult, sai ka danna add ɗin nan kenan, wato dan ka yi adding ɗin shi wato zuwa cikin website ɗinka kenan. Kaga in ka danna add, wato a lokacin da ka danna add, ka san kai tsaye wato zai ɗan tafi pending dama. Da sai ka refresh ɗin website ɗinka, wato kaga yanzu in ka duba za ga tafi pending. Kana refresh ɗin website ɗinka, za ga successful yayi. Kaga yanzu, to kaga yanzu na refresh ɗin website ɗina, kaga ko da website ɗina ya, kaga yanzu successful yayi. Shine wato za gani a sama yake zuwa, wato za ga number adadin direct link ɗinka, ba lallai sai kana da website da za ka iya aiki da shi. Kai tsaye ka danna copy, kaga yanzu na yi copy. In ka danna copy, sai kuma zuwa cikin website ɗinka. Ka ga space nan down already mun buɗe shi haka da muka bar shi ɗazu. Ka danna paste, to sai ka danna tick akan open in new tab kenan. Wato in kana so ki ne buɗe maka new tab, in kuma kana so again a wannan page naka kake so ya buɗe, za ka iya barin shi haka kenan. Kai tsaye a ga na tick akai, sai ka danna wato save. Wato kana danna saving, kai tsaye za ga wato inda kai sa wannan link ɗin yayi blue kenan. Kaga ma'ana yayi blue kenan, wato kowa ya zo in website ɗin ka shafi downloading, kai tsaye zai tunanin gurin downloading ne, yana taɓawa kai tsaye kai kuma zaka samu wato wannan revenue ɗin da ya taɓa. Misali yanzu za ka yi marking ɗin many text, ka shigar da wato link iri ɗaya kenan a cikin wato wannan website ɗin naka kenan, wato ka shigar da da yawa da yawa. A ga again na ƙara marking ɗin wani text ɗin, kaga na shigar da shi. A koda yaushe mutum yakan kula da wato bulin rubutu da yake a cikin website ɗinka, wato da shi zai la'akari da shi tunanin wani abu ne wannan ya taɓa zai downloading kenan. Kaga yanzu misalin ka scroll down, kaga da akwai wato wasu abubuwa da yawa, many features ne na wato abin da na post. Kai tsaye zan yi marking ɗin su completely, wato na shiga musu da link ɗin. Kowanne mutum ya taɓa daga ciki, kai tsaye zai buɗe masu wato wannan link ɗin, madadin wato ya tsaya wani, wato madadin ka tsaya za a yi ka samu ka shigar da link ɗin waye waye. Kai tsaye kawai wannan hanya ce mai sauƙi da aka yi marking ɗin. Kaga kai marking, na yi marking ɗin text ɗin, ko na ce ina marking ɗin text ɗin, da zarar na gama, kai tsaye zan mai insert link, wato na shigar masa da link ɗin, ya ce mutum yana taɓa kai tsaye wato ya tafi zuwa wannan link ɗin. Kaga misali kenan. Kaga sai ka danna wato yawwa, kaga sai ka shigar da link ɗin, sai ka danna open a new tab, ka tick aka ka danna save. Wato aka shiga successful, kana shigar da wato wannan ads ɗin, sai ka danna save, sai ka danna wato post ɗin nan kenan, ma'ana ka samar da post ɗinka kai tsaye kenan. Wato da zarar ka samar da posting ɗinka a cikin Blogger site, insha Allah wanda ya clicking akan wannan ads ɗin, wato zai buɗe masa a new tab kenan. To kuma ads ɗin zai kasance kenan. To kai tsaye wato zan nuna muku shi a wato Android phone na ga ads ɗinka zai kasance wato a cikin website ɗinka kenan. Kaga na danna publish. Da zarar ka ga na yi publishing ɗin shi, wato ya zai kasance a cikin website ɗin, Zai kasance wato a Android phone kenan, ko na ce haka tallan zai kasance. Kai tsaye yanzu muka buɗe Android phone ɗin mu kamar haka. Wato haka post ɗin da na yi shi zai kasance a farko kenan, wato na website ɗin. Sai na taɓa kan read more. Wato read more zai ɗan yi min loading na few second kafin wato ya buɗe min kenan. Wato ga misali yanzu ya buɗe min, ka gurin da muka sa link ɗin na downloading, ka gani. To misali a ce yanzu in na taɓa kan downloading, misali yanzu ga gun downloading kenan, ga yi blue inda muka shiga da link ɗin kenan. To kai tsaye sai na taɓa kan downloading, wato zai buɗe min a new tab, kuma sannan wato min display ɗin wannan ads ɗin da ake buƙata dama na je na kalla. Kaga kai tsaye mun play ɗin ads ɗin kenan. To kaga successful, wato mun yi nasara. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode.